Abubuwa guda biyar suna da kyau ga kowa, amma sun fi kyau ga mutum biyar. Mutum na farko shi ne ‘ya mace, sannan talaka, sannan wanda yake da iko, sannan kuma wanda yake iya sarrafa sha'awarsa a lokacin da ta taso masa, sannan kuma matashi. Waɗannan abubuwan guda biyar suna da kyau ga kowa, amma waɗannan mutanen da na lissafa sun fi kyau gare su. Na farko shi ne kunya tana da kyau ga kowa, amma ta fi kyau ga ‘ya mace. ‘Ya mace idan ta kasance mace mai kunya ce, tana da kunya, to wannan ko mutumin da ba shi da kunya, wanda ba shi da tarbiyyar ƙwarai, zai so wannan mace, mace mai kunya. Da zarar ka samu mace wadda take da kunya, to ka samu mace mai imani, domin kunya tana tare da imani, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na biyu shi ne tuba da zunubi suna da kyau ga kowa, amma sun fi kyau ga talaka, ga matashi. Tuba daga zunubi suna da kyau ga kowa, amma sun fi kyau ga matashi. Ana son matashi ya kasance ko da yaushe yana tuba ga Ubangijinsa. Kada ka kasance ɗaya daga cikin matasan da kawai suke yin abubuwansu yadda suke so, ba sa tunanin gobensu. Na uku shi ne kyauta da ba da gudunmawa tana da kyau ga kowa, amma ta fi kyau ga talaka. Kada ka ce don baka da kai ba za ka yi kyauta ba, ba za ka ba da gudunmawar komai ba don baka da kuɗi. A'a, ko da kaɗan ne ka basuwa, ko da kaɗan ne ka basuwa, hakan zai taimake ka. Na huɗu, afuwa tana da kyau ga kowa, amma ta fi kyau ga wanda yake da iko. Kai shugaban ƙasa ne ko gwamna ko hakimi ko wane na, akwai mutane ƙasanka. Kada ka ce don kana da wata dama duk abin da suka yi maka za ka ci zarafinsu, kai ba za ka yi haƙuri ba. Idan kai mai mulki ne, kana da wani mulki, duk wani abu da na ƙasanka suka yi maka, ka yi ƙoƙari ka danne zuciyarka, ka yi musu afuwa. Kada ka ce don Allah ya baka wata dama za ka rena su, wallahi wata rana ba kai ba ne. Abu na huɗu, haƙuri yana da kyau ga kowa, amma ya fi kyau ga wanda abubuwan sha'awa suka tinkaro shi, irin samari haka wanda ba su da aure, da daddare ka ji sha'awa ta taso maka, ba ka da aure, sha'awa ta taso maka, ya za ka yi? Idan ka yi haƙuri ba ka yi zina ba, ko ba ka yi wani abu akasin haka ba, to ka ga wannan ka kasance namiji mai haƙuri. Allah ka sa mu dace. Waɗannan su ne abubuwan, insha Allahu za mu sake zo muku da wasu nan ba da jimawa ba.